Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani, kashi na 17.
Ta ce ɗazu mun haɗu, ya ce in zo mu yi magana. Ba damuwa, ki je, amma ku zauna a harabar gida. Bari na je na sanar da baffan ku. Da sauri ta nufi gurinsa. Da murnarta take sanar da shi, shi ma ya nuna jin daɗinsa, don dama abin da yake ransa kenan. Dan dai baya son ya masa dole ne shi yasa ya ƙyale shi, amma ya jima da abin a ransa. Ya san a yau idan ya ce Ahmad na baka Hafsa, to ba zai ki ba. Sai dai baya so ya zamana cewa shi ya sa shi. Ta yiwu bai da ra'ayin hakan, ya amince dan kawai ba yadda zai yi. Shi yasa ya zuba masa ido tare da addu'ar Allah ya sa su daidaita a tsakaninsu. Sai kuma aka dace Allah ya karɓi addu'arsa. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, ta amsa da amin. Sun daɗe a harabar gidan suna hira, duk da cewar akwai rashin sabo, dan dukkaninsu ba su wani saba ba, amma sun fahimci juna sannan sun yi hira mai ma'ana. Washe gari aka tashi da azumi, yana gurin aiki Musti ya kira shi, ya daga yana faɗin, ai rabuwa ne da kai na ga ko nan da shekara zaka neme ni? Afuwa abokina, na zama busy ne. Ya sa dariya. Au, aure busy yake mai da mutum? Kwarai kuwa, duk yanda zan gaya maka ba za ka yadda ba, amma idan kai za ka gane. Da daɗi, ka daure ka yi. Yana murmushi ya ce to sabon shiga. Ba haka ba ne, kaga idan kai aure ka zama ɗan gata, a dinga nan nan da kai ana tarairayarka. Shi dai Ahmad ya dinga murmushi. To na ji, ni ma dai na kusa ai. Kun daidaita da Aisha kenan. Wa ke magana wata Aisha? Ai na haƙura, na samu wata. Dama na san za a zo nan gurin abokina, dan dai baka ji ne, amma tuntuni na san tafiyar ku ba za ta yiwu da Aisha ba. Na gano haka Musti, abubuwa da yawa sun faru wanda ya sa na haƙura. To Allah ya sa hakan shine fa alkhairi. Ya amsa da amin. To ina ka samu wata? Ya sanar da shi komai. Ya ce yauwa, kaga wannan ita ce daidai kai. Tana ganin girma da mutuncinka. Aisha ko da an yi auren, wallahi ba za ta taɓa girmama ka ba, saboda tana ganin baka da komai. Na yarda da kai Musti. Sai daga baya wannan tunanin ya zo min, shi yasa na bawa kaina haƙuri. Duk da cewar har yanzu babu abin da ya rage a santa a zuciyata. Na sani ka yi addu'a, komai zai zama tarihi. Suna yin sallama sai ga kiran Anti Fati, ya ɗaga suka gaisa. Maganar da ta saba yi masa dai ta yi masa, maganar aure. Ina so idan ka zo sallah ka je ku yi magana da yarinyar nan, na yaba da hankalinta. Anya ko zan zo da sallah? Kuma ko da zan zo, zan zo da maganar Hafsa ne. Ku zo ku yi tambaya. Hafsa kuma, eh, ‘yar baffa ce. Ya sanar da ita komai. Duk da ta yi farin ciki, amma a ranta ta ji babu daɗi. Dan ita Ummul Khairi ce burinta, ita take masa sha'awa. To Ahmad, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Ya amsa da amin. Amma yaushe har kuka fara magana da har za a zo tambaya? Ai anti gara ayi a wuce gurin. Dan tunda ta yi kandi mahaifinta ya dage sai ta fitar da miji. Kuma ke ma kullum magana da kike min kenan. Kin ga gara ayi kawai. Oke, to Allah ya tabbatar. Ya amsa da amin. Lokaci lokaci suna hira. Lokacin da ya ɗauki albashinsa ya sai mata waya ta 12,000. Ta ji daɗin hakan sosai don har chatin suke yi. Zuwa yanzu hankalinsa ya ɗan kwanta, ya rage damuwa da tunanin Aisha. Duk da cewa lokaci-lokaci yana tuna ta, amma ba sosai ba. Wannan sallar har kayan sallah ya mata, abin nasu dai abin sha'awa, don komai nasu na hankali suke yin sa, babu ƙarya a ciki, don komai daidai ƙarfinsa yake mata, sannan bata taɓa tambayar sa ya mata wani abu ba, idan ya mata ma za ta ce ya daina takurawa kansa a kanta. A da bai so zuwa Katsina ba, amma saboda yana so ya je ya sanar da magabatansa a zo a yi tambaya, dan Baffa ya ce baya son a ɗau dogon lokaci. 2 ga sallah ya iso Katsina. Anti ta ji daɗin yadda ta ga ƙanin nata, dan ya samu kwanciyar hankali sosai. Kana ganin sa ka san ba kamar wacan tafiyar da yayi ba. Addu'a yake yi Allah ya sa har ya tafi ba zai ga Aisha ba. Sun zauna da anti da mijinta, ya sanar da su yadda suka yi da Baffa. Alhaji Ya'u ya ce kada ka damu. A daren yau zan je na samu babanka na gaya masa. Sai mu sa rana mu je mu tambaya. Ya ji daɗin hakan. Tana zaune a gefen mahaifiyarta suna magana akan Nura. Ta ce to Aisha, tun daga ma a bayan sallah ki ce masa ya turo kamar yadda ya ce mana. Dan ba za mu yarda da wannan dogon gidan da kuke yi ba. Ga waya ko gajiya ba kwa yi. Koyaushe kuna makale da waya a kunne. Alhaji Aliyu ya sallama ya shigo, shi ma ya zauna. Uwata, ki sanar da yaron nan ya turo iyayensa idan har da gaske yake yi. Hajiya Amina ta ce zancen da muke yi kenan da ita ka shigo. Ki gaya masa ya turo a sa rana, kuma ba ma so a sa doguwar rana. Gaskiya ne Alhaji, cewar Hajiya. Yanzu ma Alhaji Ya'u ya tafi, ya zo min da magana auren Ahmad. Da sauri ta dubi daɗin nata, ya ci gaba da faɗin, wai ya sami yarinya a can, ‘yar Alhaji Adamu, ai kin san shi ko? Eh, na san shi, ba abokin yayi Jamilu ba? Eh, shi. To yana son za mu je mu masa tambaya ne. To Allah ya sanya alkhairi. Duk da cewa ranta babu daɗi, don ta so a ce Aisha ce matarsa. A bakin gado ta zauna ranta babu daɗi, wato Ahmad aure zai yi kenan?
Wata zuciyar ta ce, "To menene abin damuwa tunda ke kin ce ba kya son sa?" A hankali ta furta, "Ba wai bana son ka ba ne Ahmad, ba zan iya auren ka ba don ina gudun talauci." Ta jima tana tunani don ta rasa me yake mata daɗi. Ta sani a ranta tana son sa, aurensa ne ba za ta yi ba. Gashi shi aurensa ma zai yi alamar ya manta da ita kenan. Shi yasa ko ta WhatsApp ya daina kula ta, duk sai ta ji ranta babu daɗi. Washe gari Alhaji Ya'u ya kira shi a waya, ya ce su shirya ranar Lahadi su je tambaya auren Ahmad ɗin. Ya amsa masa da to, sai dai a ransa fa baya jin zai samu dama saboda abubuwa sun masa yawa, ga zaɓe yana ta gabatowa. Ya samu Hajiya a ɗakin ta ya sanar da ita. Haba Alhaji, idan baka je tambayo Ahmad aure ba wa zai je? Kada fa ka manta duk duniyar nan ba shi da kamar kai. Na ga Alhaji Ya'u, ba sai na haɗa shi da wasu su je masa ba? Wannan ba daidai ba ne. Alhaji Ya'u ba shi da alhakin zuwa nema wa Ahmad aure. Kawai kara zai yi a matsayinsa na mijin yayarsa. Kai ne kake da alhakin zuwa. Nan fa ta tasa shi a gaba, dole ya amsa mata da faɗin to za ni, a bar maganar. Na san halinki yanzu kin dinga nanata maganar nan kenan. Tana murmushi ta ce to tunda zaka je ai magana ta ƙare. Wannan zuwan bai je gidan Baba Ƙaramu ba, dama dan ƙannansa yake zuwa, sun zo masa yawon sallah gidan anti ya gansu. Baya son ma Baba Ƙarami ya gan shi, dan kada ma ya ce masa ya zo su je ƙauye kamar yadda ya gaya masa ranan nan. Ko da yake ya san yanzu ma da wuya ma ya je tunda hankalinsa ya tafi kan yawon kamfen, dan ya dage sai ya zama gwamnan jihar Katsina. Har ya koma bai ga Aisha ba, ta ji a ranta lalle Ahmad ya manta da babanta. Kwana 3 da komawarsa su Baba Ƙarami suka zo tambaya tare da kuɗin aure 200,000. Baba Ƙarami ne ya bayar. Sun samu tarba mai kyau da yake an san da zuwan nasu. Sun yi magana ta fahimta inda aka saka rana wata 4 kacal. Haka suka rabu ana ta murna. Soyayya ake yi sosai tsakanin Ahmad da Hafsa. Duk da haka yana jin soyayyar Aisha a ransa, ba dai ya barin ta masa tasiri ne sai ya watsar. Aisha ta sanar da Uncle Nura magana turo iyayensa, sai ya ce mata abansa baya ƙasar, da zarar ya dawo zai zo a yi magana. Haka ta sanar da iyayenta suka ce Allah ya dawo da su lafiya. Yau tana kwance Ahmad ya faɗo mata a rai, ta buɗe data, sai ta gan shi online. A ranta ta ce, yanzu haka da wadda zai aura yake chatting. Ta koma ɓangaren status. Status ɗinsa ta fara dubawa. Hotonsa ne da farar shadda a jikinsa, wanda take zaton ranar ɗaurin auren Musti ya yi shi, dan kayan ya sa a ɗaurin auren. Ya masa kyau sosai, yana murmushi. A ƙasan hoton ya sa alhamdulillah. Ta daɗe tana kallon hoton iya kyau ya yi. Kiran Uncle Nura ya shigo wayarta, ta kashe datar ta amsa. Uncle Nura ya yi iya bakin ƙoƙarinsa don ganin iyayensa sun zo tambayar masa auren Aisha sun ƙi. Dama a baya ma ƙarya ya mata, cewa sun ce bayan sallah za su zo. A ganinsa zuwa bayan sallan zai shawo kansu kafin sallar. To sai ga ma a bayan sallah shiru kake ji. Dan har ƙanin baban nasa da yake tunanin zai shawo kansa, baban ya ce idan har ya wuce masa gaba a sha'anin aure sai ya ci mutuncinsa. A cewarsa hannu yake da zai dinga tara mata. Zuwa yanzu dai ƙaryarsa ta ƙare, dan ya ce abban nasa baya nan, gashi sama da wata ɗaya kenan, in an yi magana ya ce bai dawo ba. Shi ma ba wani son Aishan yake yi ba illa sha'awarta da yake yi. Yarinyar tana da kyau mai ɗaukar hankali. A da ya ɗan so ya latsa ta sai ya ga ba 'yar hannu bace. Dan duk wata hanya da zai bi don su keɓe ta ƙi yadda. Sai ya lura tsoron maza ma take yi. Hakan yasa ya ga ba zai iya samun ta ba. Dan duk da kuɗin da yake kashe mata ya kasa samun ko da riƙe hannunta. Hakan yasa ya fito da maganar aure. Dan ta haka ne kawai zai iya samun ta yadda yake so. Irin haka ne daga an yi aure sai a soma samun matsala. To ba dan Allah aka yi auren ba. Sha'awa ita ce ginshiƙin yin auren. Ana samun biyan buƙata shikenan sai matar ta fice maka a rai. To abin da kake kwaɗayi ka same shi, sai a soma samun matsala. To abin da Uncle Nura ya so yayi kenan, sai ya rasa wanda za su shige masa gaba gurin aurenta, gashi ya kasa haƙura da ita. Yau waya ya mata akan zai zo, ta yi kwalliya, ta iske Hajiya a ɗaki. Hajiya Nura zai zo, ta dube ta fuska a ɗaure. Na fa gaji da maganar yaron nan Aisha, dan na lura akwai rainin hankali a cikin lamarinsa. Ya ce bayan sallah zai turo. Bayan sallah ta yi, ya ce abbansa ya yi tafiya. Yanzu gashi har watan sallah ya wuce, yana nufin har yanzu abban nashi bai dawo ba ko me? Kanta a ƙasa, ita ma abin ba ƙaramin damunta yake yi ba. To ki sanar da shi daga yau idan har iyayensa ba su zo ba, kada ya ƙara zuwa. Da sauri ta dubi uwar tata. Eh, kada ya ƙara zuwa sai iyayensa sun zo an yi magana an tsaye da rana. Dadinta ne ya shigo, ya kuma ji kalmar Hajiya ta ƙarshe. Kada ki wahalar da bakinki, gashi can ma ya iso. Na sanar da shi muddin ba zai turo iyayensa ba to kada ya ƙara zuwa. Aisha ta ji ba daɗi. Shin idan suka koran mata shi, ina za ta samu kamar shi? Ta san tana da farin jinin maza masu kuɗi, amma ba ta taɓa babban kamu irin wannan ba. Ba ta so ta rasa shi. Tashi ki je, sai ki ƙara sanar da shi. Ta miƙe a sanyaye ta fice. A inda suka saba hira ta same shi, ta lura kamar ransa a ɓace yake. Ta je kusa da shi ta zauna. Uncle Nura lafiya? Ya dago kansa yana kallon ta.
Dadinki ne ya ce idan ban turo ba kada na ƙara zuwa. Ya zan yi, Aisha? Ina son ki. To wanda zai nema min auren ki baya ƙasar. Idanta a kansa sai ta ji tausayinsa. Haranta ta yarda da abin da ya ce. Kada ka damu, zan yi magana da daɗi, yana da sauƙin kai. Zai yarda da ni, dama dai Hajiya ce mai tsatsauran ra'ayi. Idan ta kafe akan abu sai a hankali. Ya ji daɗin hakan har ya ƙara matsawa kusa da ita, ya kama hannunta. Da sauri ta dube shi tare da ɗaure fuska. Me haka? Kada ki damu, ba abin da zan miki. Zuciyata ce babu daɗi. So nake na samu abin da zan ɗan ji sanyi. Da za ki yarda ma da na ɗan rungume ki, ko zan ji sanyi a raina. Da sauri ta tashi kamar wadda aka tsikara. Runguma Uncle Nura, to ni ba yar iska ba ce. Ya miƙe yana murmushi, na tabbatar da abin da nake zato. Zo ki zauna, dama gwada ki nake yi na ga ko za ki yadda. Da kin yadda da shi kenan na rabu da ki, don hakan zai nuna min ba ni kaɗai na saba yin hakan ba. Gaskiya mace wawuya ce, har ranta ta yarda da hakan ta dawo ta zauna, sai dai ta ƙi sakin ranta. Sai ya zauna nesa da ita suka ci gaba da hira, amma fa a ransa yana jin hirar ban kwana za su yi, dan kam auren nan ba yiwuwa zai yi ba. Haka ma muguwar niyyarsa akan ta ba za ta samu ba. Gashi iyayenta sun ce ya daina zuwa, dole daga yau ya haƙura da ita. Haka suka hirarsu suka gama, ta rako shi kamar yadda ta saba. Sai dai yau ba abin da ya bata, wanda a da duk zuwan da ya yi 100,000 yake bata, banda abubuwan da yake kawo mata, dangin kayan kwalliya ko turare. Haka suka yi sallama ya tafi. Malam Idi ma yau ko sisi, a ransa ya ce, daga yau ba za ku ƙara ganina ba. Jikinta a sanyaye ta koma ɗaki, ta so ta karanci wani abu akan Uncle Nura, duk da ba ta da tabbas. Wai ta targa ta kira Shamsiya, ko gaisa ba su ba take faɗin, zan iya ganin ki? Me zai hana, amma Monday za mu haɗa ai. Ba zan iya jira sai Monday ba, ko za ki zo kawai? Ok, gobe zan shigo. Ta yi wanka tare da shirin kwanciya. Har lokacin abin da Uncle Nura ya mata ne ya mata tsaye a rai. Ta yi zaton zai kira ta amma ta ji shiru. A WhatsApp ma bai mata magana ba, dan bata ma gan shi online ba, amma ga Ahmad online, kamar ta yi masa magana dai ta fasa. To me za ta ce masa? Da kunya ta kula shi bayan ta ce ba ta son sa. Har kuma ya samu wata. A ranta ta ce, kila ma ya manta da ni. Duk sai ta ji babu daɗi. Ta buɗe status ɗinsa. Hotonsa ne a farko, ya yi kyau sosai yana murmushi. A ƙasan hoton ya sa alhamdulillahi ala kulli halin. Ta buɗe na biyan. Addu'a ta ga ya sa ya rubuta wani hanin ga Allah baiwa ce. Ta yi shiru tana tunanin me wannan kalmar take nufi. Duk iya tunaninta ta kasa gane abin da kalmar ta ƙunsa, amma tana ji a jikinta kamar ta shafe ta. Haka ta dinga duba status ɗinsa, godiya ce yake ta yi wa Allah da kuma addu'o'i. Ta yi sauri ta rufe shi, yadda koda ta buɗe status ɗinsa ba zai gani ba. Hotonsa na farko ta yi saving ɗinsa a wayarta, ba ta gajiya da kallonsa. Ta ko ina Ahmad ya yi mata, kawai dai babinsa ce yasa ba za ta iya aurensa ba. Ta yi mamakin yadda Uncle Nura bai kira ta ba, wanda ta san iwar haka suna makale da juna a waya, yana gaya mata maganganun soyayya ko suna chatting. Amma yau ba kira sannan ba chatting. Abin ya dame ta sosai don ya saba mata da hira. Washe gari Shamsiya ta zo suka kulle a ɗaki. Bata ɓoye mata komai game da Uncle Nura ba. Ta yi shiru tana tunani. Aisha, ina bakin cikin sanar da ke ba za ki ƙara ganin Uncle ba. Ta zaro ido tana kallonta, ban gane ba. Ba zai kuma dawowa ba don bai samu abin da yake so ba. Maganar abbansa ya yi tafiya ba haka ba ne, yana nan. Kawai ba zai ya aure yanzu ba ne. Sannan ya hana ƙaninsa ya shige masa gaba akan maganar auren. Sannan Allah ya taimake ki. Uncle ya so ya bata miki rayuwa tunda ya ga auren ba zai samu ba. Dan dama ni na fara zargin sha'awar da yake miki ya fi son da yake miki yawa. Ke kin taɓa ganin wanda ya bata? A'a, ban gani ba. Amma na ji ana cewa waccan ma da ya saka ya bullo mata da shashanci ne. Da ya ga ba yar iska bace shine ya fito da magana aure. Ana auren yana samun abin da yake so shikenan aka so ma samun matsala, ƙarshe aka rabu. Ke ma idan kin duba za ki ga kusan hakan ne. Tun da ya taso da magana auren ganin ba yadda zai iya same ki shine ya bullo da wannan abin. To bari ki gani, ni na gaya miki ba za ki ƙara ganin sa ba. Tuni idan Aisha ya fara zubar da hawaye. Amma Shamsiya kin cuce ni, ko na ce kin kusan cutata. Tunda kin san halinsa, dan me zaki bashi namba ta? Ki haƙuri, kwaɗayin abin duniya ya sa na haɗa ku. Dan 100,000 ya bani da na bashi namba ki. Amma Shamsiya kin ji kunya. Ni nawa nake baki? Wato ba dan Allah kike tare da ni ba kenan ko? Na zaci ko miliyan 1 zai baki ba za ki haɗa ni da abin da zai cutar da ni ba, saboda hatsarin da yake tare da shi. Ki yi haƙuri, wallahi sai da na bashi ne da na sani. Sannan in kin tuna tun farko na nuna bana son alaƙar ku. Ni ki rufe min baki, daga baya kenan. In har so na kike yi tsakani da Allah ko ni na ce ina son sa ake gaya min illarsa, ba wai ki je ki haɗa ni da shi ba. Haƙuri ta dinga bata, ta tashi ta bata a gurin. Ranta babu daɗi. A ranta ta ce bari ta zuba ido ta gani ko zai sake neman ta, ko kuma ya bata kenan kamar yadda Shamsiyan ta faɗa mata.
Wasa-wasa yau sati kenan babu Uncle Nura, babu dalilinsa. Ta sha kuka har ta ji ba daɗi, don ta ƙwallafa rai a kansa, duk da cewar ba wani sansa take yi ba, amma ta sa rai da abubuwan da ya kwaɗaita mata. Ya ce zai canza mata mota, ga dan ƙareren gidanta wanda ya ce idan sun yi aure a nan za su zauna. Sannan ya ce tana kammala karatu zai sama mata aiki. Yanzu ta rasa wa'innan abubuwan kenan, ta ƙara sa kuka. Sai dai ta gode wa Allah da ya sa bai cimma burinsa a kanta ba, na ɓata mata rayuwa. Idan ta tana hakan sai ta ji sanyi a ranta. Kwana 2 ko makaranta ba ta zuwa don ta sa tunani a ranta, har ta ɗan faɗa. Ranar Hajiya ta shigo ɗakinta, idanunta a kanta, ta zauna kusa da ita. Lafiya kike kuwa? Ta sunkuyar da kai. Lafiya lau. A'a Aisha, ba lafiya a nan gurin. Yau kwana nawa kullum kina ɗaki, sannan ko makaranta ba kya zuwa. Dube kike ga yadda kika faɗa fa. Idanunta ya kawo ƙwalla. Hajiya, magana Uncle Nura ne yake damuna. Kin san tun daga ranar da na sanar da shi saƙonku na cewa idan bai turo ba, kada ya ƙara zuwa. Ko waya bai ƙara kira na ba. Murmushi ta yi, san babu alamar damuwa a tare da ita. Ta ce, to ai dama mayaudari ne. Ke da daɗin ki kun kasa gane hakan. Saboda yana da kuɗi kuna ganin zaki huta idan kin aure shi. Idanunta akan Hajiyan ta ce, na yarda da ke Hajiya. Ta sanar da ita yadda suka yi da Shamsiya da abin da ya mata zuwan da ya yi na ƙarshe. San bata yi mamaki ba. To Aisha, ina so wannan ya zame miki izina. Ki gane kaɗan daga cikin wulaƙancin masu kuɗi. Sannan ki gode wa Allah da abu biyu bai same ki ba. Na farko, bai samu nasarar yaudara ki ba, ya raba ki da budurcinki. Na biyu, bai aure ki kwana 2 ya sako ki ba. Dan Allah ne ya taimake ki. Da ya samu ɗaya daga cikin abubuwan nan biyu, da sannan ne zaki kuka tare da dana sani mara amfani. Nan yaron nan ya fito neman aurenki, kika ke kashe ƙasa kika ce ke ba kya son sa saboda ba shi da abin duniya. Ya shiga damuwa sosai, haka ya haƙura ya samu wata. Ke da kike ganin kin samu mai kuɗin, kin ga yadda abubuwa suka kasance miki. Yanzu kina cikin tashin hankali, shi yana cin hankalinsa a kwance. Iya nan ma za ki gane bambancin da kullum ake gaya miki. Ta miƙe tana faɗin, Allah ya sa hakan ya zame miki aya. Ya sa ki gane gaskiya ki gyara halinki. Ta sa kai ta fice. Kwana tai tana tunanin Ahmad tare da buɗe wayarta ta ƙura hotonsa ido. Duk da tana jin sansa a ranta, amma har lokacin ba ta jin za ta iya aurensa. Babbar yarinya kamar ita a ce ta auri Ahmad, ai ta ci baya. Ta faɗi a ranta. Ta ja tsaki ta kashe wayar gabaki ɗaya ta ajiye ta. Washe gari da wuri ta shirin tafiya makaranta, ta ci kwalliya, ta sa a ranta za ta manta da ɓacin ran Uncle Nura gabaki ɗaya. Tana tsaye a gaban madubi bayan ta ƙare wa kanta kallo. Ta ce, ina da kyau, ina ji a jikina zan samu wanda ya fi Uncle Nura. Don ko dan kyau na aso ne. Kawu da ke ƙauye har lokacin nan da ƙudurinsa na son ya haɗa auren Ahmad da Aisha. To amma har yau bai samu ganin Alhaji Aliyu ba, balle ya sanar da shi. Sannan ba waya suke yi ba. Dan dole sai an hau kan dutsen na sannan za a samu network ɗin yin waya. Shi kuma ina zai iya zuwa wannan wayar? Ya yi tunanin zai zo kan azumi, kamar yadda ya saba zuwa ya kawo masa kayan azumi. Sai dai wannan karan aikawa yayi, bai je ba. Zuwa yanzu ya matsu da son sai ya gan shi, don ya sanar da shi ƙudurinsa na son haɗa auren kafin ta Allah ta kasance. Don kullum jikinsa babu daɗi. Yau da ya ce wa Mamman, ka je ka kira yayanka Alhaji Aliyu, ka ce masa lallai ina son ganinsa. Ya amsa da to, amma sai aka yi rashin sa'a, a san da ya je ya kira shi wayar a kashe take, haka ya haƙura ya dawo ya sanar da shi. Bikin Ahmad na ƙara matsowa, so da shaƙuwa na ƙaruwa a tsakaninsu. A lokacin Anti ta kammala ginin inda Ahmad zai zauna. Saura sati 6 bikin, Hajiya Amina ta tura masa kuɗi 150,000 ta ce ga nata gudunmawar. Ya ji daɗi sosai, ya dinga mata godiya. Duk da cewar kusan duk abin da ya dace ya yi ya yi, da inda zai zauna ya kammalu, sannan an kammala lefe. Idan akwai abin da zai yi bai wuce sadaki ba, wanda ya san zai yi wahala idan ba Baba Ƙarami ne zai bayar ba. Sai ya adana kuɗinsa. Ba daɗewa Alhaji Ya'u ya bashi tashi gudunmawar, shi ma 200,000 haka ya bashi. Ya ji daɗi sosai, ya dinga godiya. Ya ce shi da Katsina sai sallah babba, inda ya ce in ya zo har ƙauye zai je ya gaida su. Alhaji Aliyu kam ana ta hada hadar siyasa, kusan ko da yaushe yana busy. Cikin abokanansa 'yan siyasa, Alhaji Buba ya ƙyalla ido akan Aisha, ya ce ya ga matar aure. Shi kan ma ya kasance sa'an ubanta ne, amma tashin farko ya canza mata mota ta miliyan 7 ya sai mata wata. Tuni ya tafi da ita. Duk san dadinta da son auren mai kuɗi, ya nuna baya son ta da Alhaji Buba. Yana ganin ya mata girma, dan da a ce za a bibiyi shekaru, wataƙila ma ya girme shi. To amma ganin yadda lokaci guda ta amince da shi, yasa ya ƙyale ta, dan baya son takura mata. Hajiya kuwa har kuka ta yi, saboda yadda ta ga yarinyar ta zurme, duk da cewar matansa uku a ta huɗu za ta je. Kullum ce mata yake yi gidanta daban, dan gidan da ya nuna mata har yafi wanda Uncle Nura ya nuna mata. Ya mata alƙawarin fita da ita ƙasashe don su shakata. Duk wani abu da zai ja ra'ayinta ya nuna mata, wanda hakan ya sa ta gama yadda da shi.
Lamarin kuma da yasa san bata ganin tsufansa. Uwa uba yanda yake ririta ta kamar zai mai da ita ciki dan su da kulawa. Duk yanda uwarta ta so don ta nuna mata illa da ke tattare da auren Alhaji Buba, Aisha ta toshe kunnenta, ta ƙi ji. Wanda zai mata magana ta ji shine mahaifinta, shi kuma ya kasa yi mata magana, duk da cewar baya son auren, amma dan kada ranta ya ɓaci ya kasa sanar da ita, haka ya zuba mata ido. Kan Aisha sai faman rawa yake yi, gashi tana gab da kammala karatunta, tana gama za a yi auren. A yanzu hankalinta a kwance yake ita da sweet daddy ɗinta. Yanda yake nuna mata soyayya da kulawa kamar ba babba ba, shi yasa san bata ɗaukarsa a matsayin babban mutum. Ta ƙara kyau da murjewa, ta yi fari, don tana samun kulawa fiye da da. Duk sati yake zuwa hira, kuɗin da take karɓa a gurinsa ba a ko magana. A yanzu ne take jin kanta babbar yarinya, don sai yanzu take ganin bata dace da talaka ba. Girman kanta ya ƙaru. Wasu halayen da a da bata da su yanzu ta gayyato su. Mahaifiyarta sai ido ta zuba mata tana kuma yi mata addu'a. Dan idan ta ce za ta yi mata magana, saɓani za su samu da ubanta. Amma ta lura shi ma ba son auren yake yi ba. Ya dai haƙura ya yi shiru ne don ya ga yarinyar tana so, sannan baya son ɓacin ranta. Amma a ganinta ko ita babu abin da za ta yi da Alhaji Buba. Babban mutum ga muni sai ƙaton tumbi da sanko. Ta san ba shi da abin da mace za ta so shi da ya wuce kuɗi, wanda ta san shi ne ya ruɗi ‘yarta. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.